Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji hukumar EFCC ta ayyana Bashir Haske, surkin tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, ke a matsayin wadda ake nema ruwa a jallo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Hukumar yaki da yi wa tattalin kasa ta annati EFCC ta ayyana Abdullahi Bashir Haske, surkan tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, a matsayin wadda take nema ruwa a jallo. Hukumar ta zarge shi da laifuka da suka hada da almundahana da haɗin baki wajen aikata laifi da kuma halasta kuɗin haram. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar EFCC ta wallafa a shafinta na Facebook a ranar Alhamis 21 ga watan Agusta na 2025. Jaridan The Cable ta rawaito cewa wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar EFCC Dele Oyewale ya fitar ya ce suna buƙatar haɗin kan jama'a don cafke Abdullahi. Sanarwar ta ce ana sanar da jama'a cewa Abdullahi Bashir Haske, wadda hotonsa yake sama, ana neman sa da laifi a gaban EFCC bisa zargin haɗin baki da kuma halasta kuɗin haram. EFCC ta ce matashin mai shekara 38 yana da gidaje biyu a jihar Lagos, lamba 6 a titin Mosley Ikoyi da kuma a titin Idejo Victoria Island. Hukumar ta buƙaci 'yan Najeriya da su taimaka da bayanai don gano inda Abdullahi ya shiga ta hanyar bayar da sahihan bayanai. Ta jaddada cewa za a iya tuntuɓar ofishinta a duk faɗin ƙasar nan, ciki har da Ibadan, Oyo, Sokoto, Maiduguri, Benin, Makurdi, Kaduna, Ilorin, Enugu, Kano, Lagos, Gombe, Fatakwal da kuma Abuja. Hakan kuma hukumar ta bayyana cewa za a iya isar da bayanai ta hanyar kiran wayan tarho da kuma imel domin isar da bayanai da za su kai ga cafke shi. Hukumar EFCC ta sake jaddada aniyarta ta ci gaba da gudanar da yaki da rashawa da almundahana tare da neman goyon bayan jama'a wajen ganin an kama mutane da ake tuhuma da aikata laifuka makamantan haka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.